الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala da ya ƙara sada mu a yau Juma'a, muna 11 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1445, kuma shi daidai da 46 ko kuma shi daidai da yau ɗin muna 10 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiyya. Don ba a manta ba, mun tsaya cikin fasali na 9. قال الفصل التاسع فيما يلزم من دخل مسجد النبي صلى الله عليه وسلم من الأدب سوى ما قدمناه وفضله وفضل الصلاة فيه. Wato fasali na 9 a cikin abin da ya lazamci wanda ya shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, banda abin da malam wato ya gabatar na daga ladabi da falalan sallah a cikinsa da kuma masallacin Makka da ambaton kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama da mimbarinsa, a inda za mu tashi da kuma falalan mazauna Madina. Za mu tashi shafi na, mun yi karatu cikin fasalin har mun kawo shafi na 430. Shafi na 430 za mu tashi can ƙasa, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mala ya ce walamma nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila al-Ka'aba qala, daidai nan wurin za mu tashi. Mala ya ce walamma nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila al-Ka'aba, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalli Ka'aba wani lokaci, qala sai ya ce marhaban bika min baitin, wato madalla da kai wannan ainihin wannan gida, maraba da kai wannan gida, ma a'zamaka, mai ya kai ka girma, wa ma a'zama hurmatika, kuma mai ya kai girman alfarmarka, wato ɗakin Ka'aba kenan. Wannan ce wa fi hadisin anhu sallallahu alaihi wasallama, a cikin wani hadisi dai daga gare shi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ahadin yad'u Allah ta'ala, babu wani ɗaya da zai roƙi Allah ta'ala inda rukunil aswad, a daidai rukunil aswad. Ina ne rukunil aswad? Shine wato daidai hajar aswad, an gane ko? Daidai hajar aswad shine rukunil aswad a nan. Illa istajaba Allahu lahu, face Allah ta'ala ya amsa masa addu'a. Wa kadhalika inda al-mizab, haka nan a wurin al-mizab. Idan aka ce al-mizab a Hausa wadda muka sani ta Kano shine indararo. Haka yake a kowace Hausa ko? A Kano indararo ake cewa ko? Abinda ake sa shi ya zama ko na ƙasa ko na siminti ko na ƙarfe, ana kafa shi akan soro, Saman ɗaki kenan, ruwa in ya sauka a saman ɗaki sai gangaro ya zubo ta kansa. To akwai na Ka'aba, ita ma tana da shi wannan indararo, shine mizab, shine mutane suke cewa indararar rahama ko wannan ya tsaya a wurin indararo daidai inda indararan yake, wai sai ya ɗaga hannu. Ina fata an gane. To asali gaskiya ba wai wannan indararan yasa ake tsayawa wurin ba, wurin multazam ne, shine tsakanin Hajar al-Aswad da ƙofar Ka'aba, shine multazam. An fahimta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a a wannan guri, aikin sahabbai ma ya nuna ana addu'a a wannan guri. Wa anhu sallallahu alaihi wasallama: man salla khalfa al-maqam raka'ataini ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya salla a bayan maqama Ibrahim kenan ko, to raka'a biyu Allah ta'ala ya gafarta masa abin da ya gabatar na zunubinsa, wa ma ta'akhkhara, da kuma abin da ya jinkirta. An fahimta ko? Wa hushira yawmal qiyamati min al-aminin, Allah zai tafi shi ranar alqiyama yana daga cikin amintattu. Qala al-faqih al-qadi Abu al-Fadl: qara'tu على القاضي حافظ أبي علي: حدثنا أبو العباس العذري قال حدثنا أبو أسامة محمد بن أحمد بن محمد الهروي قال حدثنا الحسن بن رشيق: سمعت أبا الحسن محمد بن حسن بن راشد: سمعت أبا بكر محمد بن إدريس: سمعت الحميدي قال: سمعت سفيان بن عيينة قال: سمعت عمرو بن دينار قال: سمعت بن العباس، أي سمعت ابن عباس يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. إيش ناجى النبي صلى الله عليه وسلم yana cewa: ma da'a ahadun bi shay'in fi hadha al-multazam, babu wani wanda zai yi addu'a da wani abu a daidai wannan gurin da ake ce masa multazam, illa stujiba lahu, face Allah ta'ala ya amsa masa. Multazam din ne huwa ma wato yana nan daidai huwa bainal hajar al-aswad wa babul ka'aba, shine daidai tsakanin hajar al-aswad da kofan Ka'aba. To wannan tsakanin, an fahimta ko? Eh, daidai wannan gurin tsakanin hajar al-aswad. Hajar al-aswad shine wanda muke cewa wurin shan nono ko, ana sumbantar wannan dutse kamar yadda muka sha yin bayani a baya. In hali ya kai mutum ya yi haka, ya samu damar sumbanta ko taɓawa ko nunawa. An fahimta ko? قال ابن عباس: وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا استجيب لي. Abdullahi dan Abbas ya ce ban roƙi Allah wani abu ba a daidai multazam tunda na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, wato face Allah ya amsa mu. Wa qala Amr bin Dinar, Amr bin Dinar shi ma ya ce: wa ana fama da'awtu Allah ta'ala bi shay'in fi hadha al-multazam منذ sami'tu hadha min Ibn Abbas. Yace ni ma ban taba roƙon Allah a wannan guri ba tunda na ji wannan daga Abdullahi dan Abbas, illa sujiba li, face an amsa mu. Wa qala Sufyan bin Uyayna shi ma ya ce: wa ana fama da'awtu Allah bi shay'in fi hadha al-multazam منذ سمعت هذا من عمرو bin Dinar kenan, illa sujiba li. Wato tunda na ji wannan shi ma, wato face Allah ya amsa mu. Wa qala Muhammad bin Idris, Muhammad bin Idris yake faɗa: wa ana fama da'awtu Allah bi shay'in fi hadha al-multazam منذ سمعت هذا من Humaydi illa sujiba li. Wato duka wato sanadin kenan, wannan ya ji gawa ne cewar ba su taɓa roƙon Allah a daidai wannan guri ba face Allah ta'ala ya amsa musu. وقال أبو الحسن محمد بن الحسن: وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من محمد بن إدريس إلا تجيب لي. To duk lokacin da na ji wannan daga Muhammad bin Idris, shi wato Abul Hasan kenan, Muhammad bin Al-Hasan, shi da na ji wannan daga shi Muhammad bin Idris, wato ban taɓa roƙon Allah a wurin ba face Allah ya amsa. Qala Abu Usama: wa ma azkuru al-Hasan bin Rashiq qala fihi shay'in, wa ana fama da'awtu Allah bi shay'in fi hadha al-multazam منذ سمعت هذا من حسن bin Rashiq illa tujiba li. Shi ma ya faɗi irin wancan dai, an amsa masa addu'a min amrul duniya, na daga al'amarin duniya.
Wa ana arju an yustajaba li min amri al-akhirah, kuma ina roƙon Allah ya amsa min, mana duk abin da ya roƙa a daidai wannan guri Allah ta'ala ya amsa masa na daga al'amarin wato a duniya, kuma yana roƙon Allah ta'ala ya amsa masa wani al'amari na lahira. Qala al-udhri, udhri ya ce wa ana fama da'awtu Allah bi shay'in fi hadha al-multazam منذ سمعت هذا من أبي أسامة إلا استجيب لي. قال أبو العالية وأنا فقد دعوت الله فيه أي بأشياء كثيرة, ni ma na roƙi Allah a daidai wannan multazam, wato ainihin abubuwa da yawa na roƙi Allah. Yastujiba li ba'daha, an amsa min wasu. Wa ana arju min ay min sa'ati fadlihi, haka ina ƙauna daga yalwan falalan Allah ta'ala an yastajiba li baqiyataha, kuma ina roƙa daga cikin falalan Allah ta'ala ya amsa min shauran. Wa qala al-qadi Abu al-Fadl dhakarna nubdan min hadhihi an-nukta, mun faɗi wani abu daga cikin wannan nukta fi hadha al-fasl, a cikin wannan fasli, wa in lam takun min al-babi li ta'alluqaha bil fasl, ko da bata da cikin wannan babi domin ta ta'allaka da fasalin, ay qablahu, wato ta ta'allaka da fasali da yake kafin sa, hirsan ala ay ala tamamil fa'ida, domin kwaɗayi akan cika fa'idan abin da muka faɗa. Allahu muwaffiqu lis-sawab bi rahmatihi. Malaci al-qismu thalith, qismi na uku, فيما يجب على النبي صلى الله عليه وسلم وما يستحيل في حقه, a cikin abin da ya wajaba cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma yastahilu fi haqqihi, da abin da yake korewa wato ainihin a cikin haƙƙinsa, aw yajuzu alaihi, ko ya halatta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma yamtani'u, da kuma abin da yake hanuwa, aw yasuhu, ko ya inganta, min al ahwal al bashariyya, na daga halayen ɗan adam, aw yudafu ilaihi, ko kuma ya ninku wato a kansa. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yake cewa wa ma Muhammadun illa rasulun, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bai kasance ba illa rasulun, face manzo. Qad khalat min qablihi rusul, haƙiƙa manzanni sun shuɗe kafin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum, shin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya mutu ko aka kashe shi a wurin filin daga, sai ku koma ku juya a bayan ku, ku daina addinin kenan? Allah ta'ala ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi falam yadurru Allah shay'a, dukkan wanda ya juya a bayansa ya sani cewar ba zai cutar da Allah komai ba, kansa ya cuta. Wa sayajizullahu shakirin, sannan Allah ta'ala wato zai sakanta ma masu godewa. An fahimta ko? Ma'ana dai me Allah ta'ala yake nufi cikin wannan aya shine kamar yadda annabawa mutane ne sun zo, Allah ya turo su, har lokacin su ya kai sun mutu. An gane ko? To saboda haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo zai tafi, zai mutu, kamar yadda Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai za ka mutu, su ma ɗin za su mutu. Shin idan Annabi ya mutu ko an kashe shi, sai ku koma ku juya a bayan ku, ku daina addini? Ai ba za ku daina ba, saboda dama Annabi mutum ne, ba wai an ce Annabi bai mutuwa ba. To kaga wannan abin da ya shafi ɗan adamtaka, yadda Allah ya yi ɗan adam, da Allah ya yi kusan komai wato zuwa ga ajalin da Allah ta'ala ya aza masa, ko wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, wurin ta'aziyya kenan. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala yake cewa mal masih ibn maryama illa rasul, Annabi Isa dan Maryam Allah ta'ala bai kasance komai ba, Allah ta'ala yake cewa illa rasulun, face manzo, kad khalat min qablihi rusul, shi ma Annabi Isa ai manzanni sun shuɗe gabaninsa. Wa ummuhu siddiqa, da kuma mahaifiyarsa Siddiqa, wato ta samu matsayi irin na Sayyidina Abubakar kenan, Abubakar ne Siddiq, domin ba a mace annabi, idan da namiji ce na Maryam sai ta zamanto annabi. Allah ce kana ya akula ni ta'am, sai Allah ya jingina musu wata irin ɗabi'a daga cikin ɗabi'un ɗan adam, cewar suna cin abinci fa.
Ma'ana magana ake da waɗanda suke cewa Annabi Isa da mahaifiyarsa alloli ne. Sai Allah yake tuna musu fa suna cin abinci fa da shi da mahaifiyarsa. Kana ya akula ne ta'am, suna cin abinci. Duk mai cin abinci shikenan rauni ya tabbata a gare shi. Ina fata an gane, domin ya ji yunwa, kamar yadda ake faɗa cikin Bible ɗin wannan nasu da yake hannunsu a yanzu cewar Annabi Isa gashi nan ya ji yunwa. Har Ahmad Deedat yake ba su martani, suka ce yake cewa a helpless God, Allahn da bai iya taimakawa kansa balle taimake ka. Gashi nan yana jin yunwa, to ya kosar da kansa mana, ko ya kosar da kansa, dole sai ya tsaya ya nemi abincin da zai ci. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce ma arsalna qablaka min al-mursalin. Allah ta'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da kafirai suka ce da shi, faqalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq la unzila ilayhi malakun fayakunu ma'ahu nadhira. Wani irin manzo ne wannan Allah ya turo? Wani irin ɗan aike ne Allah ya turo ya riƙa cin abinci kuma ya riƙa yawo cikin kasuwanni? Ina ma an saukar mala'ika tare da shi ya zamanto suna wa'azi tare, ko mala'ika ya ja baki Annabi ya fassara. Ina fata an gane. Sai Allah ta'ala yake cewa ba a turo wani manzo kafinsa ba daga cikin manzanni, illa innahum la yakuluna ta'am, ba sai dukkan manzanni suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna tafiya kasuwa, su kasuwanci su je su dawo. Ana nuna muku cewa manzannin nan fa mutane ne, su ma wani abu da ya shafi ɗan adam ya shafe su, sai dai su Allah ya fifita jikinsu da ransu ba irin naka ba ne, akwai bambanci, amma bashariya tana tare da su da ɗan adam. Sai dai tun wanda Allah ta'ala ya zaɓe shi a matsayin manzo zai haɗu da mala'ika. Kai za ka iya ganin mala'ika? Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda Allah ya gina jikinsa zai iya ganin aljani, zai iya ganin mala'ika a surar da Allah ya yi shi, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. An gane ko? Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Hakika Allah ta'ala ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibril ya gan shi bil ufuq, ya fasaddal ufuqa, ya toshe wato gabacin duniya da yamma. In ka kalla iya ganinka fuka-fukansa ne. Kuma cikin suratul Najm da Allah yake cewa wa laqad ra'ahu nazalatan ukhra inda sidratil muntaha. Haka nan mala'ika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ganin mala'ika Jibrilu kano na biyu a daidai sidratul muntaha a cikin surar da Allah ya yi shi. An fahimta ko? وقال تعالى sannan Allah ta'ala yake cewa qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Lalle ka gaya musu ni fa mutum ne kamar ku, amma an min wahayi. An gane ko? Cewar Annabi ya ce mutum ne kamar ku, akwai bambanci? Ba bambanci. Amma sai Annabi ya ce yuha ilayya, an min wahayi. Wannan bambanci ne ko ba bambanci ba ne? Bambanci. Ai kai ba a yi ma wahayi ko? Annabi ake ma wahayi. To wannan wahayin shi ya bambanta ku da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shauran wasu abubuwa da yawa. Malai ce fa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama wa sa'ir al-anbiya'i min al-bashar. Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa daga cikin mutane ursilu ila al-bashar, an turo su ne zuwa ga mutane. Walaula zalika lama ataqa an-nasu muqawamatahu. Ba daban haka da Allah ya turo mutane ba daga wato a matsayin manzanni zuwa ga mutane ‘yan uwansu, da ɗan adam bai isa ya kalli mala'ika ba, bai isa yi mu'amala da mala'ika ba. Wal qabul anhum, da kuma karɓar wani saƙo daga gare su, wa mukhadabatahum, da kuma magana da mala'iku, duk ba mu isa bi ba. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yake cewa walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajula. Da dai mun sanya annabin da za mu turo musu ya zamanto mala'ika ne, To la ja'alnahu rajula, in ma mala'ikan ne sai mu sanya shi ya zama mutum kamar su, daidai girman su, kamar yadda sahabbai suka ga mala'ika Jibril ya zo musu ko da ya tashi zuwa sai zo a siffar ɗan adam. Hadisin Umar bin Khattab da yake cewa iz tala alaina rajulun ko shadidul bayad siyab shadidus sawadi sha'ri wala yura alaihi atharu safar ko wala ya'rifu minna ahad aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. To da ɗan adam ne shi, da mala'ika Allah ya turo sai ya sa shi ya juye ya rikide ya zama mutum ɗan uwanku don ku samu magana da shi ko da tattaunawa da shi. Amma mala'ika a cikin yadda Allah ya yi shi kamar mala'ika Jibril, wani masallaci ne zai ɗauke shi? Eh, ɗan adam ya gina wani gini da mala'ika zai iya shiga? Babu. Akwai wani fili da zai iya ɗaukan mala'ika a cikin halittarsa? Babu, babu. Ballantana yi maka magana ka ji. Ga tsawa nan ma ana cewa maganar mala'ika ce, in an yi ta sai ka shige ɗaki da gudu, rugugugugu rugugugu. To wannan in wa'azin zai tsaya maka, ya zaka ji? Wataƙila tari ne ma ko atishawa ko wani abu ya zama hakan. An gane ko? Wasu malamai suka ce tasbihi ne, faɗin Allah ta'ala wa yusabbihu ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati wa yursilu sawa'iq wa yusibuha man yasha'u wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Ay lamma kana illa fi suratil bashar, da annabin bai kasance ba ko da mala'ikan Allah ya turo face ya kasance a cikin siffar ɗan adam, allazi yumkinukum mukhadabatuhu, wanda za ku iya magana da shi. Iz la ala tudiquna muqawamatal malaki, domin ba za ku iya samun damar wato ku yi mu'amala da mala'ika ba, mukhadabatuhu da magana da shi, wa ru'yatuhu ganin sa ma ba za ku iya ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama so biyu rak ya ga mala'ika Jibril a cikin siffar da Allah ya halicce shi, amma ya gan shi sau ba adadi a cikin wata siffa daban. Ina fata an gane. Iz kana ala suratihi, lokacin da mala'ika ya zamanto a cikin surarsa, ai ba ku isa wato da shi ba. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala yake cewa qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innin. Ita ma wannan raddi ce ga waɗanda suke cewa, ko faɗin Allah ta'ala da ya ce wa ma mana'an nasa an yu'minu, wa ma mana'an nasa an yu'minu ko iz ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Ba abin da ya hana mutane su imani lokacin da shari'a ta zo musu face zaka ji suna cewa ya Allah zai turo mutum? Ai ya kamata idan Allah ne ya turo mu ga mala'ika. An gane ko? To shine Allah ta'ala yake cewa qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina, da a ce a ban ƙasa za a samu mala'iku na yawo kuma mutane sun nutsu da su, da nazzalna alaihim minal mala'ikati minas sama'i malakan rasula, da mun turo musu mala'ika daga sama. Inda a ce a cikin mu dama akwai mala'iku ko, to ko aljanu muna ganin su ne? Ko aljani in ka gani rikicewa kake yi a cikin surar ɗan adam ɗin ma, ya zo ya mu'amala da kai ko ya magana da kai, ya sha kwana ka leƙa ka neme shi ka rasa, kwana nawa kake kana zazzaɓi, ko ba haka ba? Kwana nawa kake kana zazzaɓi? Ko ka ga yar fulani inda baka taɓa zata ba, za ka ga mutum, ka ga yar fulani da ƙwayan nono, ka dinga mafarki kenan kana zazzaɓi, ana buga ma roƙiya kana zabura, wallahi ga ta nan. Ba ma fa surar aljanin ba fa, a surar ɗan adam ɗin sai na ga mala'ika. Ai la yumkinu fi sunnatillahi irsalil malaki, a cikin sunnan Allah lallai bai kamata Allah ya turo manzo a cikin, wato ya turo annabi ba, wato mala'ika, illa liman huwa min jinsihi, face Allah yana turo wa ɗan adam daga cikin jinsinsa, aw man khassahu Allah ta'ala wasafahu, ko kuma Allah ta'ala wato a wanda zai iya mu'amala da mala'ika shine wanda Allah ya zaɓe shi, Ya keɓance shi, wa qawwahu, ya ƙarfafe shi, ala maqawamatihi, akan iya wato mu'amala da annaba da mala'iku, kal anbiya'i wa rusul, wato kamar annaba da manzanni. Fal anbiya'i wa rusul alaihi assalam wasa'idun bayna Allah ta'ala wa bayna khalqi, domin annabawa da manzanni wasiɗa ce, hanya ce tsakanin Allah ta'ala da zai ba da saƙo zuwa ga mala'ika, mala'ika ya ba su saƙo, su kuma su isar wa mutane. Dole sai Allah ya yi su daban, ba irin ka ba. Yuballigunahum awamirahu, suna isarwa da mutane umarnin Allah, wa nawahihi, da abubuwan da ya hana, wa wa'adahu, da alkawarinsa na aljanna, wa wa'idahu, da alkawarinsa na wuta. Yu'arrifunahum bima lam ya'lamuhu min amrihi, suna sanar da mutane da abin da mutane ba su sani ba na al'amarinsa, wa khalqihi, da halittarsa, wa jalalihi, da girmansa, wa sultanihi, da wato girman mulkin Allah, wa jabaruti, wa jabaruyi, menene? Na'am, wa jabarutiyatihi, an gane ko? Wa jabarutihi, da ainihin a girman mulkinsa, an gane ko? Wa malakutihi, da kuma girman mulkinsa dai. Mala ya ce ai fa zawahiruhum wa ajsaduhum, ai wa bunyatuhum, sai zamanto annabawa a zahirinsu da jikinsu da ginin jikinsu muttasifatun bi awsafil bashar, sun siffanci da siffa ta mutane su annabawa. Ɗari'un alaiha ma yadra'u alal bashar, abin da yake samun ɗan adam yana iya samun annabi. Min al-a'rad, na daga abubuwan da suke bujurowa, wal asqam, da cututtuka, wal mautu, da mutuwa, wal fana, da karewa, wa na'utul insaniya, da kuma dukkanin wata siffa ta ɗan adam annabi ma yana ɗauke da ita. Wa arwahuhum wa bawadinuhum, sai dai ran annabi da kuma baɗininsa muttasifatun bi a'la min awsafil bashar, lalle ta siffantu da wani abu da ya ƙaru akan siffar ɗan adam. Ai turawa da suka je duniyar wata suka auna cewar ɗan adam ya taɓa wucewa nan wurin, shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma su ba sa wuce wurin ko? Amma ɗan adam suka ce ya taɓa wucewa nan wurin. To ashe kaga jikin annabi, wato ransa, Allah yadda ya gina shi ba irin naka ba ne, da jikin ma sallallahu alaihi wasallam. Muta'alliqatun bil mala'il a'la, Allah ya yi jikuna na annabawan da suka ratayu da fadan Allah ta'ala, za su iya zuwa fadan Allah. Mutashabbihatun bi sifatil mala'ika, sun wato kamanceceniya jikinsu da mana mala'iku. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne. Da yawa na Aisha za su ce annabi yana shigowa ɗaki za ga ɗakin yayi haske ko? Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya tala'ala wajhuhu kal qamar lailatul badr, fuskar annabi tana kyalli, tana haske kamar wata daren 14. An gane ko? Haka fuskar annabi take haske. Salimatun min at-taghayyur, sai Allah ya jikin annabawa kubutacce daga cancanjawa, wal afat, da aibubbuka, la yalhaquha ghaliban ajzul bashariyya, wato wanda da yawa zaka ga gajiyawa dan adam ba ta iya haɗuwa da shi, wala da'aful insaniya, ko kuma rauni irin na mutum. Iz law kana bawadinuhum khalisatan lil bashariyya, domin cikin su nan ya keɓanci da ɗan adam, ka zawahirihim, wato kamar a filin su abin da yake a bayyane kenan. Lama ataqul akhadhu anil mala'ika, domin sun samu dama mala'ika ya zo ya karanta musu su ji daga gare shi. Ka duba mala'ika Jibril yadda yake ɗaukan gari ya kife. Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon da aka yi masa wahayi ya ce mala'ika Jibril haka ya kama ne ya matse ni, fa akhadani fa ghaddani hatta balaga minni al-jahad. Mala'ika Jibril ya kama ni ya matse ni sai da na sha wahala. Isa neman ilimi ba a yin sa da jin daɗi, dole sai ka neme shi da wahala.
Ya sake ni ya ce yi karatu, iqra. Annabi ce ma ana biqari, ni ba mai karatu ba ne. Ya sake kama ni har sau uku, mala'ika Jibril yana matse shi. Inda kai ya matse fa, da yanzu uwan hanzayan ka ta fito. Me yasa ma nan ta nannaɗe ka, ka tashi daga aiki ko? Me yasa? Ta nannaɗe wani kare da ta yi wani miƙa, sai ga ya yi aman ruwan cikinsa gaba ɗaya da uwan hanzanya gaba ɗaya da autar hanta. To amma ruƙon mala'ika, ashe kaga annabi ba irin ka ba ne. Ina fata an gane. Shi sa a baya in kun tuna da karatun mu, annabi ya ce annasu ma'adina, mutane tamfar ma'adani suke. Ya ma'adani yake? Akwai ƙarfe, akwai aluminium, akwai kwafa ko? Yanzu nawa ne farashin ƙarfe? Muna kusa da 'yan gwangwan. Nawa farashin ƙarfe? 600 ko? Farashin aluminium fa? 1,800. To bara ku ji na kwafa. Kwafa nawa ce? 11,000 duk kilo. Yanzu nan a ce daidai ne? Kwafa ta yi daidai da aluminium ko da ƙarfe? To gwal fa, uwa uba. Nawa ne giram ɗaya na gwal? Ba magana kilo ba fa, giram ɗaya. Yauwa, ga masu gwalagwalai. 130,000 ko? Giram ɗaya na gwal shi yake 130,000. To ka haɗa gwal da ƙarfe? Sai annabi ce annasu ma'adina, wani ya fi wani daraja. Yadda ba za ka haɗa ƙarfe da gwal ba, haka ba za ka haɗa annabawa da sauran mutane ba. Wane kai? Ko a cikin mutanen ma 'yan uwanka wani ya fi wani. Kamar yadda Allah yake cewa rafa'na ba'dukum fawqa ba'din darajatin ko liyattakila ba'dukum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un. Da kuma inda Allah ta'ala yake cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Ai waɗannan manzanni, waɗancan manzanni Allah ya fifita sashen su akan sashi, wasu sun fi wasu. Daga ciki ma akwai wanda suka yi magana da Allah. Allah ya fifita sashen su darajoji. Ina fata an gane. To saboda haka wannan shine. Amma dole ba za ka cire annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin ɗan adam ba, domin babu abin da yake ɗan adam ɗin daraja, babu abin da yake ɗan adam daraja. Sai na ɗan adam ya fi mala'ika? Mala'ika bai da sha'awa, bai ci, bai sha, kuma yana tsaye kamar wannan dirkar, sai an ce masa yayi zai yi. Amma kai sai Allah ya sa maka sha'awa kuma ya ce kar ka yi. Don ka kame ka bi Allah ta'ala kai da'a, sai ka zama ka fi kowa daraja, kamar annabawa kenan ko ma'asumai. To haka wannan shine, Allah ta'ala ya samu dace. Malai ce idh law kanat biwadinihim khalisatan, na'am, lil bashariyya ko cikin su ya yi zamanto keɓantacce ne game da bashariya, ɗan adamtaka, ka zawahirin kamar wato fili, da ma ɗako akhadhu anil mala'ika, domin ga manzanni sun sami ikon ganin mala'ika su karɓi saƙo daga gare shi, ru'yatahum kuma su gansu da ido, wa mukhadabatan su yi magana da su, wa mukha ay wa mukallatahum su keɓance da su, kama yudiquhu ghayruhum min al-bashar, wato kamar yadda wato ɗaya daga ciki a waɗanda suke ba su ba daga cikin mutane, mana za su keɓance da kai kuma za su keɓance da mala'ika. Annabi ya kira wani sahabinsa ya ce tsaya a nan, ya shiga daji yana wa aljanu wa'azi. Sahabin nan ya ce na dinga jin wata ƙara da kururuwa da wasu abubuwa na wucewa, har da zan yunƙura in je kada wani abu ya faru ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya dawo ya ce da ka motsa gurin nan da aljanu sun halakar da kai, kuma kai ka ce irin annabi ne. Malam ce walau kana ajsaduhum Wa zawahiruhum ay muttasimatun bi nu'util mala'ika, da dai jikinsu da ainihin wato zahirin jikinsu da kuma jikunansu sun wato haɗu ne da siffofin mala'iku, bi khilafi sifatil bashar, saɓanin siffar ɗan adam, da ma daqal basharu wa man ursilu ilaihi mukhadabatahu, kama taqaddama min qawli Allah ta'ala. Da Allah ya sanya wato manzannin su zamanto mala'iku, da ɗan adam bai isa ya gansu ba, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, ko ba za su iya gani ba. Shi yasa Allah ya ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajula wa la labasna alaihim ma yalbisu. Da ya zamanto mala'ikan ne muka turo, sai mu sanya shi ya zama mutum, kuma yana sanya irin kayan da suke sawa, ku gan shi da hula da riga da komai naku. Waju'ilu min jihati al-ajsad wa zawahir ma al-bashar, sai Allah ya sanya annabawa ta fuskar jikinsu da zahirinsu na ɗan adam, wa min jihatil arwahi wal bawadin ma al mala'ika, ta fuskar yadda ransu yake kuma da baɗinin jikinsu wato tare da mala'iku, tunda kai baka iya tarayya da mala'ika. An fahimta ko? Ka duba lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i daga Makka zuwa Baitul Muqaddis, yana kan buraka, ga mala'ika Jibril yana tafe da shi. Suna cikin tafiya, kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ji wani kamshi ya buɗe ko ina. Yace ya dan uwana Jibril, wannan wani kanshi ne haka? Wannan wani kanshi daga ina haka? Sai mala'ika Jibril ya ce da shi, wannan kamshi kamshi ne na Mashidatu bintu Fir'aun, me kitsan ‘yar Fir'auna, makitsiyar ‘yar Fir'auna. Annabi sai ya labarin ta yake ce, ai wannan makitsiya ta musulunta, ta imani da Annabi Musa. Tana cikin yi wa ‘yar Fir'auna kitso, kawai sai matajin ya faɗi, sai ta ce bismillahi, ita ɗauka. Wannan ‘yar Fir'auna sai ta juyo ta ce, babana kike nufi? Ita ce a'a, Ubangiji na, Ubangijinki, Ubangijin babanki. Wannan yarinya ta ce turka shi, ai ku sai na gaya baba. Yarinya ta tayi ta je ta ce to ga fa mai kitso abin da ta ce, akwai wani Ubangiji da ba kai ba. Ya ce aka kira ta, ta zo, ya ce me kika faɗa? Ta ce bismillahi na ce. To bismillahi wane Allahn kike faɗa, ni kowa? Ta ce a'a, Ubangiji na Ubangijinka. Ya ce ni? Sai to a ɗebo ta da 'ya'yanta gaba ɗaya, a zo da saniya. Saniyan nan ta kwafa waya ce, shine nuhas. Duk a cikin ma'adani babu abin da ya kai kwafa waya ɗaukan zafi. To sai aka ƙera saniya ko ƙaton sa na kwafa waya, aka rarake cikinsa, sai a zuba ɗan adam a ciki, sai a hura wuta a ƙasa har sai ya ƙone ƙurmus. Aka ce to ga abin da za a yi miki, kin yadda? Ta ce wane kai, ai ina nan akan Allah ta'ala, Ubangiji na Ubangijinka, Ubangijin kowa. Yace to a ɗiba ta a zuba a ƙone ta. Ta ce to tana neman alfarma in an tattara ƙasusuwanta da na 'ya'yanta a zuba a guri ɗaya. Aka ce an yi miki alfarma. Shikenan aka zuba ta a ciki aka ƙone. Inda aka zuba ta ɗin nan ne ƙasusuwanta, shine wannan ƙanshi yake tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan labari, ya ji wannan ƙamshi. Saboda haka kaga imanin da ake kullum reno ake na imani. Kar ka yadda ka kurkurce imanin ka ya kurci, kar ka yadda ka rasa imanin ka. Ka duba karatunmu na jiya ko? Allah ta'ala ya sa mu dace. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa walau kuntu muttakhidan min ummati khalilan, da zan daki wani badaɗe daga cikin al'ummata, Lattakhastu Ababakarin khalila, da na da sayyidina Abubakar ya zamanto badaɗe na wanda na kai kololuwa ta fuskar sansa. Walakin ukhuwatul islam, sai dai tsakanina da sayyidina Abubakar ɗan uwantaka ce ta musulunci. Walakin na sahibukum khalilur Rahman, sai dai ni sahibinku khalilun Allah ne, wato badaɗan Allah ne. Wa kuma qala tanamu aynaya wa la yanamu qalbi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewar ido na yana bacci amma zuciyata ba ta bacci, haka Annabi ya ce. Kai ma haka kake? Ba haka kake ba. Kuma hadisi ingantacce, Bukhari da Muslim, ya ce inni lastu ka hay'atikum, inni adallu ay azallu yut'imuni rabbi wa yasqini. Lokacin da sahabbai suka tambayi Annabi cewa za su ringa tazarce a azumi, idan mutum ya yi azumi ya sha ruwa to ba zai ci abinci ba sai ya tazarci, sake wayar gari kuma a sake tashi da azumi, ba magana sahur. Yanzu kai in baka sahur ba ka dinga damun mutane kenan, wallahi dore nake yi. An gane dore? Musamman mu a Kano, wai ya dore to tazarce kenan, bai yi sahur ba. To ai shi Wisal ɗin nan da aka ce ko karyawar ma ba a yi, sai dai a ɗan ci wani abu. Kai da kai cika cikinka bayan ka sha ruwa, kuma kai yanzu maganar complaint ɗin sahur kake. An gane ai. Annabi ya ce, sai sahabbai suka, Annabi ya ce ba zan yi muku izini akan ku dinga yin tazarci da azumi ba, ɗore. Sai sahabbai suka ce, ya manzo Allah, ai kai kana yi, kai azumi baka ci komai baka sake tashi ka kwanta da azumi. Yace ai ni ba kamar yanayin ku nake ba, halittar jikina ba kamar naku ba ne. Ni ina zama Allah ta'ala yana ciyar da ni, yana shayar da ni. Allah ta'ala ta shi ya san ta inda yake ciyar da Annabi. An gane ko? Ko soyuwarsa da Allah da ainihin girman Allah da soyayyen Allah ta isa ta kusar da shi ma ba sai ya buƙaci abinci ba. Kai za ka iya haka? Eh, karatun Qur'ani ma kana gani ma gizo zai dinga ma baki ɗaya biyu, baka ci abinci ba. Sai ka je ka zagaya ka nemo abinci ka ci, a ce ya haka, ya ce ai da ruwan ciki ake jan rijiya ko da ruwan ciki. Lokacin da sahabbai suka ji yunwa, kowa ya ɗauki dutse ya ɗaure cikinsa. Lokacin da ake wato haƙan Khandaq, gazwatu Ahzab, sahabbai suka dinga sa dutse dan kan iska ta ɗauke su, sa dutse su ɗaure cikinsu da zani. Sai wani sahabi ya ɗaga cikin sai ya Rasulullah, duba gani. Wannan ma ya ɗaga cikin sa, sai Annabi yana ɗaga cikin sai ka duwatsu guda biyu, duwatsu guda biyu, bayan kowa daidai yake sakawa. Kaga akwai bambanci kenan ko? Ga Annabi Musa, rijiyar da mutane ke mutum wato 10 suke ɗagawa su buɗe ta, da hannu ɗaya ya buɗe ta, kuma ya buge mutum ya waɗi ya mutu. Saboda haka babu, akwai bambanci sosai da gaske. Sannan ce wa bawadinuhum munazzahatun anil afat, haka duk baɗinin manzanni sun wato tsarkaka daga dukkan aibi, mudahharatun anil naqa'is, tsarkakakku ne daga dukkan wasu tawaya, wal itilalat, da kuma wasu rashin lafiya. Annabi yake cewa zazzaɓi na na mutum biyu Allah yake samu, duk rashin lafiyar da mutum ɗaya zai yi, ni ta mutum biyu Allah yake dora mu. Ina bata an gane. Wa hadhihi jumlatu lam yaktafa bi madmuniha kullu dhi himmatin, wato wannan jumla babu wanda zai isu da abin da ta tattare, kowane ma'abocin himma, bal aktharu, wato mafiya yawa, ya taju ila basin wa tafsilin, suna buƙata a kare musu bayani, a warware musu, alama na'ti bihi ba'da hadha, akan abin da za mu zo da shi bayan wannan, fil babaini, a wato babi guda biyu, bi aunillahi ta'ala, da ainihin taimakon Allah ta'ala, wa huwa hasbi wa ni'mal wakil. To nan da za mu tsaya ko? Za a kira sallah, lokaci yayi.